Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. A yau ne ake sa ran matatar man Dangote ta fara fitar da man fetur ɗin da ta tace zuwa kasuwannin Najeriya. Rukunin farko na allurar rigakafin cutar ƙyandambiri za ta isa Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo a yau. Hakanan za ku ji cewar wani matashi ya hallaka mutane huɗu a harin bindiga da ya kai Amurka. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A yau ne ake sa ran katafariyar matatar man Dangote ta fara fitar da man fetur ɗin da ta tace kasuwannin Najeriya, kwana 2 kacal bayan da kamfanin na man NNPC ya yi ƙarin farashin mai, yayin da hukumar da ke kula da harkokin man fetur ta Najeriya ta sanar da cewar sabuwar matatar man za ta fara samar da lita miliyan 20 na man fetur a kowace rana ga kasuwannin Najeriya a cikin wannan wata da muke ciki. Kowane tasiri hakan zai yi? Dr. Kasum Garba Kurfi, masanin tattalin arziki a Najeriya, ya mana tsokaci.
Wannan ba ƙaramin alheri ba ne ga ƙasa. Mu diba da cewa sama da shekaru 30 refinery din ba su aiki. Yau ga an kawo wadda za ta iya tace ɗanyen man da za mu iya amfani da shi duk bukatunmu na ƙasa har da kewaye. Banda wannan, babban alheri shine yanzu manya-manyan motoci da suke zuwa Tin Can da Port nan inda suke cika wuri, maimakon a ɗauki sauran kayayyaki sun cika, yanzu za su kaɗa kai su koma kan refinery, wanda zai ba da dama ga sauran abubuwa su shigo nan ƙasar da sauri kuma a da su da sauri. Banda wannan refinery, mu tuna cewa ba fetur kaɗai take tacewa ba, tana tace da gas, tana tace da abin da muke cewa LPFO. Waɗannan manya-manyan mai ne masu nauyi wanda manya-manyan kamfuna suke amfani da shi. Tun da Kaduna Refinery ta mutu, shi yasa kaga masaku da ma'aikatu da dama su mutu. Yanzu dawo da wannan refinery, ba wai kawai fetur ba, kamfunan da suke yin fenti za su riƙa samun chemical ɗinsu, kamfunan da suke takalma da wanda suke ledoji da sauran kamfuna da suke yin magunguna.
Masanin tattalin arziki Dr. Kasum Garba Kurfi kenan. Ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ta mika buƙatar baiwa mutanen da aka kama a lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa a ƙasar kariya a gaban kotuna. Shugaban ƙungiyar, Mazi Afam Osigwe, ne ya bayyana haka a shafinsa na X, inda ya ce ya umarci rassan ƙungiyar a matakin jihohi su sanya ido kan yadda shari'un ke gudana. Idan dai ba a manta ba, a ranar Litinin ɗin da ta gabata ce dai wata babbar kotun tarayya a Najeriya ta ba da umarnin tsare mata wasu daga cikin masu zanga-zangar da aka kama a gidan yari na Kuje har zuwa ranar 11 ga wannan wata da muke ciki, bayan da aka zarge su da laifin cin amanar ƙasa. Shugaban majalisar gudanarwar ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya, ACF, Alhaji Bashir Dalhatu, ya nemi gafara 'yan arewacin ƙasar saboda abin da ya kira gazawarsu ta kare jama'ar yankin daga fadawa rikici mafi muni da aka gani a tarihinsa. Dalhatu ya ce suna ci gaba da lalubo hanyoyin warware matsalolin da suka yi wa yankin da baibayi lokacin wani taro da ke gudana a Kaduna. Ga dai tsokacin da ya mana.
To, shekara da shekaru abubuwan da ya kamata mu a shugabanni a arewacin Najeriya mu yi shi domin kada a kawo kan wannan matsayi su ne ba mu yi ba. Ya kamata a ce yaranmu ba mu zubar da su a kan titi ba karatu ba. Ya kamata a ce mutanenmu mun tarbiyyantar da su yadda suna iya daidaita al'amuransu. Ya kamata a ce mun tarbiyyantar da mutanenmu a kan jin daɗin yi wa kai aiki da amfani, ba dogaro da gwamnati ba. Ya kamata a ce duk shekarun nan da suka wuce mun tabbata mun tsaye da abubuwan da da muka gada na hanyar tsaro. To shi yasa muka ce gaskiya kafin ma mu je ko ina sai mun yi wa mutanenmu, mun ba su haƙuri cewa mu kanmu mutane da Allah Ubangiji ya ba mu dama, to mu ba jama'a haƙuri.
Alhaji Bashir Dalhatu kenan. A biyo mu nan gaba domin jin cikakkiyar tattaunawar su. Fitaccen attajirin nan na duniya Bill Gates ya ce harajin da Najeriya ke karɓa bai taka kara ya karya ba, matakin da ya ce shi ke haifar da babban ƙalubale ga muhimman ɓangarori irin su ilimi da kuma kiwon lafiya. A lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen wani taron matasa kan abinci a Abuja, ya jaddada muhimmancin samar da hanyoyin karuwar kuɗaɗen haraji don tallafawa waɗannan ɓangarori. Ruwan sama da aka tafka kamar da bakin ƙwarya a jihar Zinder da ke kudu maso gabashin jamhuriyar Nijar a cikin daren Talata wayewar garin safiyar jiya Laraba ya yi awon gaba da wani masallaci mai daɗaɗɗen tarihi.
Masallacin, wanda aka gina yau sama da shekaru 200 da suka gabata, na daga cikin wuraren tarihi da ke ƙarƙashin ikon masarautar Damagaram. Rilwanu Ishaq Bra, shugaban ƙungiyar kare wuraren tarihi na Damagaram, ya kasance a wajen da lamarin ya faru, ga kuma ƙarin hasken da ya mana.
To, masallaci wani wanda Allah ya kawo rushewar shi yana da matuƙar tarihi saboda shi ne hasken Damagaram. To, wannan ruwa Allah sa ya rushe, har gidan sarkin ma yana tabuwa. 1810, Sultan Sulemana ɗan Tuntuma shi ne ya ƙauro nan cikin Zandar, ya mai da masarauta nan Zandar. Ya yi ginin shi nan inda hwada take yanzu, ya yi kuma masallaci. To amma masallacin a siffar shi da aka santa 1855, Sarki Tanimun ɗan Sarki Sulemana ɗan Tuntuma shine ya ba shi siffar da aka sani ta yanzu, wanda yake ruwan kamar masallacin Agadas. E, amma hakika ana ɗaukan Sultan Tanimun shine ya gina shi.
Rilwanu masanin tarihi kenan a Zindar. A yau ne ake sa ran isowar rukunin farko na allurar rigakafin cutar ƙyandar biri a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wanda yawanta ya kai kusan 100,000. Shugaban hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Afirka, Jean Kaseya, ya shaidawa AFP cewar a yau ne ake sa ran amsar rigakafin kusan wato 99,000. Ƙasar da ke yankin tsakiyar Afirka da ke da yawan mutane kusan miliyan 100, nan ne cutar ta fi kamari, inda hukumar lafiya ta duniya ta ce a wannan shekarar sama da mutane 17,500 ne suka harbu da cutar, daga cikinsu kuwa akwai mutane 629 da suka rasa rayukansu. Kadda a sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane huɗu ne suka rasa ransu yayin da aka kwantar da wasu mutane tara a asibiti saboda raunukan da suka samu sanadiyar musayar wutar da aka yi a wata makaranta da ke jihar Georgia, Amurka. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Lamarin ya faru ne a babban sakandaren Appalachia da ke birnin Winder mai tazarar kilomita 70 a arewacin Atlanta, yayin da bayanai ke cewa ɗaukin gaggawa da jami'an tsaro suka kai shi ne ya takaita illar wannan farmaki. Sakataren ma'aikatar shari'a na Amurka Merrick Garland ya bayyana matuƙar kaduwa dangane da lamarin, inda wasu bayanai ke cewa matashin ɗan kimanin shekaru 14 a duniya ne ya kai wannan farmaki ta hanyar buɗe wuta akan malamai da ɗaliban makarantar. Hukumar binciken jihar Georgia ta ce za a gurfanar da matashin a matsayin babba a gaban kotu, kuma za a tuhume shi da aikata laifin kisan kai. Kai hari tare da buɗe wuta akan ɗalibai a Amurka ba sabon abu ba ne, ganin yadda lamarin ke faruwa kusan a koda yaushe. Domin ko a watan Mayun shekarar 2022 wani matashi mai shekaru 18 ya kashe ƙananan yara 19 da malamai biyu a wata makaranta ta Uvalde da ke jihar Texas.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi Hamas da yin watsi da duk wani tayi da aka yi mata a game da tsagaita wuta a yankin Gaza, inda ya ce ta fi ba da haɗin kai, wato ta ki ba da haɗin kai inda aka yi amfani da ƙarfi. Netanyahu, wanda ya shirya wani taron tattaunawa na ƙasa da ƙasa, ya bayyana haka a jiya Laraba a birnin Kudus. Ga dai kaɗan daga cikin bayaninsa.
I'm willing to make a deal. I made one already.
A shirye nake in kulla yarjejeniya, na ma riga na shiga guda, wadda ta yi sanadin karɓo mutane 150 da aka yi garkuwa da su, kuma na ƙudiri aniyar karɓo saura 101 da suka rage da ransu. Zan yi don mai yiwuwa in karɓo su. Amma barin Philadelphia ba zai yi sanadin sakin waɗanda aka yi garkuwa da su ba. Kun san lokacin da suka fara sakin waɗannan mutane? Lokacin da muka shiga Philadelphia, lokacin da muka shiga Rafa, lokacin da muka karɓe iko da mashigin Rafa, a wannan lokacin ne suka ji matsin lambar. Idan har ba su ji matsin lambar ba, ba za su yi abin da ake so ba.
Shugaban majalisar gudanarwar ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF, Alhaji Bashir Dalhatu, ya nemi gafara 'yan arewacin ƙasar sabida abin da ya kira gazawarsu ta kare jama'ar yankin daga faɗa rikici mafi muni da aka gani a tarihinsa.
Dalhatu ya ce suna ci gaba da lalubo hanyoyin warware matsalolin da suka yi wa yankin da baibayi lokacin da suke gudanar da wani taro a Kaduna. Dangane da wannan matsayi, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da shi, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Alhaji Bashir Dalhatu, ko za ka shaida masu sauraron mu makasudin wannan taro?
To, dalilin da ya sa muka ga ya zama dole a yi wannan taro a wannan lokaci shine saboda wato fiye da kowane lokaci Arewa ta shiga wani halin matsatsi na rashin tsaro da kuma sauran abubuwa da suka kawo suka canza mana rayuwarmu ta shiga wani hali na kaka na kayi. Shi yasa aka ce to, tunda abin nan ya ci gaba yana ta taɓarɓarewa, gara maza mu zauna mu duba wannan ko su ne a harkar nan na taɓarɓarewar tsaro da kame mutane da kashe su da ƙone musu gidaje da kuma rashin arziki, wato fatara, da rashin ilimi da rashin aikin yi da kuma rashin ma samun damar yin koda noma ne a arewa. Tun muna samun abubuwan nan kaman za a iya ciyo kansu, to har ya zo kaman abin yana neman fin ƙarfin gwamnati da wakilan tsaro da jama'a. Ai shi ne muka ce maza maza mu zauna shugabannin wannan a ɓangare a Najeriya domin mu gabatar da hukuma ra'ayoyinmu da kuma fatanmu cewa lallai a tabbata an kawo ƙarshen wayannan abubuwa da suke jawo mana wayannan irin tashin hankali daban-daban.
To, an ruwaito ka kana ba da haƙuri da cewa kamar kun gaza, me kake nufi da haka?
To, shekara da shekaru abubuwan da ya kamata mu a shugabanni a arewacin Najeriya mu yi shi domin kada a kawo kan wannan matsayi su ne ba mu yi ba. Ya kamata a ce yaranmu ba mu zubar da su a kan titi ba karatu ba. Ya kamata a ce mutanenmu mun tarbiyyantar da su yadda suna iya daidaita al'amuransu. Ya kamata a ce mun tarbiyyantar da mutanenmu a kan jin daɗin yi wa kai aiki da amfani, ba dogaro da gwamnati ba. Ya kamata a ce duk shekarun nan da suka wuce mun tabbata mun tsaida abubuwan da da muka gada na hanyar tsaro. Wato a da in ka shigo gari, mai unguwa ya san kana nan, hakimi ya san kana nan, ka shigo an san sana'arka, an kai ka wurin jama'a masu irin wannan sana'a, ana biye da kai, an rungume ka, ka zama jiki. Amma mun dawo mun bar abin kara zube yadda mutane suke shige da fice a cikinmu, ba a san aikinsu ba, ba a san daga inda suke ba, ba a san niyyarsu da mu ba. Har sun zo gashi ya zama mana wani aiki da yake neman fin ƙarfinmu. To shi yasa muka ce gaskiya kafin ma mu je ko ina sai mun yi wa mutanenmu, mun ba su haƙuri cewa mu kanmu mutane da Allah Ubangiji ya ba mu dama ta hanyar kuma taimakon jama'a muka samu ilimi da ayyukan gwamnati, muka shiga wurare da ya kamata a ce mun juyo mun tabbata abin ba su lalace kamar haka ba, har suka zo suka lalace.